Domin samun ingantattun littattafan Hausa, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin samun sababbin littattafai na da zarar na ɗora. To, masha Allah, alhamdulillah, masu sauraro, barkanmu da warhaka. Ni Ismail Modibo Zaria, mamallakin channel ɗin Ismail Modibo Novels, nake muku bayani akan wasu abubuwa da suka shafi labarai na da nake saka muku, ko kuma in ce wanda na fara sakar muku su a yanzu. To, kamar yadda ma'abota sauraron littattafai na suka sani cewa na fara sakin littafi na ne na farko, kuma kashi na farko na littafin Ɓoyayyen Sirri a ranar 1 ga watan Januwari 2020, wato ranar da wannan shekara ta shiga, na fara sakin labarin Ɓoyayyen Sirri. Kuma alhamdulillahi, littafin ya samu karɓuwa sosai fiye da yadda na yi tsammaninsa, domin kuwa ya ba da ma'ana yadda ya kamata. To, littafin Ɓoyayyen Sirri na fara sakinsa ne ina tutturawa ma jama'a na kusa da ni a cikin gari haka. To, zuwa 28 ga watan March, wato 28 March 2020, na buɗe channel ɗina mai suna Ismail Modibo Novels, na fara saka labarin Ɓoyayyen Sirri a ciki. Bayan littafin Ɓoyayyen Sirri kuma, zuwa azumi na saka littafin Cikin Shege. Bayan littafin Cikin Shege da na gama sakinsa, yanzu ina kan littafin Habibi Da'iman, wanda ne alƙawarin sakin muku shi da sallah tare da littafin Sadiƙa. To, amma kuma masu sauraron littafai na sun ga an samu delay a sakin littafin Habibi Da'iman, wato tun da na saki kashi na farkonsa ban ƙara saki ba, kuma littafin ma Sadiƙa da na ce zan saka shi ma ban sake shi ba. To, hakan ya faru ne saboda wasu gyare-gyare da nake ma labarai na kafin in ci gaba da sakar muku su. Kamar yadda kuka sani cewa ni sabon marubuci ne, kuma channel ɗina sabuwa ce, tana buƙatar subscribers, sannan labarai na ina da buƙatar in daɗa gyaggyara su kafin mutane su mini yawa, ta yanda zan samu karɓuwa sosai, kuma ta yanda labarai na ma za su samu karɓuwa sosai. A dalilin haka ne na dakatar da sakin kowane littafi nawa har sai na ƙara rubuta shi, na tace shi, na tantance shi, an yi editing ɗinsa, an cire abubuwan da ba su kamata ba, an kuma ƙaƙƙara abubuwan da suka kamata, yanda masu sauraro za su daɗa jin daɗinsa sosai. Kamar yadda littattafan baya suka kasance, littafin Ɓoyayyen Sirri tabbas littafi ne wanda yake da ma'anoni da yawa, ya koyar da darussa da yawa. Amma duk da haka masu sauraron littattafai na sun mini ƙorafi akan wasu kurakurai da suke cikin wannan labari. Kamar kuma yadda masu sauraron littattafai na suka sani, littafin Cikin Shege bai zo da matsaloli haka ba. Littafin Cikin Shege ya zo ne guntu kuma a tsaftace, wanda masu sauraro sun ji daɗinsa sosai, har ma suke cewa wai ai ya fi littafin Ɓoyayyen Sirri. To, haƙiƙanin gaskiya littafin Cikin Shege ba wai ya fi littafin Ɓoyayyen Sirri ba ne, a'a. Littafin Cikin Shege ya samu editing ne sosai, ya samu tacewa ne sosai fiye da littafin Ɓoyayyen Sirri. Idan da a ce littafin Ɓoyayyen Sirri ne aka tace shi, aka yi editing ɗinsa, aka tantance shi kamar yadda aka yi ma littafin Cikin Shege, babu yadda za a kimanta shi da littafin Cikin Shege. To, saboda haka ne na yanke shawarar cewa duk littattafai na da na yi niyyar saka muku su kwanakin nan, na dakata da su har sai na ƙara rubuta su, na gyara su, na tantance su, na tsara su sosai yadda ya kamata. Kamar yadda kuka ji daɗin labarin Cikin Shege, insha Allahu haka sauran littattafai na za ku ci gaba da jin daɗin su. Sannan kuma wani hanzari ba gudu ba, dukkanin littattafai na za su dawo ne a matsayin series, wato labarai masu dogon zango. Na san wasu masu saurare za su yi blaming ɗina akan menene zai sa kowane labari na zan maida shi labari mai dogon zango. Ai labari mai dogon zango labari ne da ake watanni ana sakinsa, kamar yadda za ku shiga YouTube sai kun sa data ɗinku kun loda shi. To, idan aka ce kowanne series ne, data ɗinku zai ja kaza kaza, za ku yi watanni ku yi ta jira, ku yi ta jira, an saki wannan a jira wannan, an saki wannan a jira wannan. To masu sauraro, ina son ku fahimci wani abu. Shi labari wanda aka tsaya aka yi masa gyara, aka tantance shi yadda ya kamata, to bai kamata a ce ana sakinsa tsu da yawa ba. Kamar littafin Ɓoyayyen Sirri. Littafin Ɓoyayyen Sirri littafi ne da yake a cunkushe.
Wanda kowane kashi yana da yawa, kuma idan na zo karantawa zubo shi kawai nake yi. Wanda kuma masu saurare sun yaba ma hakan, to amma kuma ni kaina ina shan wahala. To ban ma sha wahala ba saboda ban yi editing ɗin littafin Ɓoyayyen Sirri ba kamar yadda na yi editing ɗin littafin Cikin Shege. Abin da nake nufi shine littafin Ɓoyayyen Sirri, idan kun lura za ku ji idan ina recording ɗin za ku ji iska, ba tace murya, ba tace iska, haka nan kawai yake, ba kamar littafin Cikin Shege ba da babu iska, an gyara shi sosai yadda ya kamata, yadda masu sauraro za su ji daɗin sauraron labarin. To haka insha Allahu sauran littattafai na ma za su yi biyo baya. To in dai har za a yi editing labari, a tace shi, a gyara shi, a tantance cikin labarin kansa, to ya kamata a ce a daina sakinsa da yawa. To kun ga in dai haka ne, ya kamata ya rinƙa zuwa a series ne, wato labari mai dogon zango, a rinƙa sakinsa yanki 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 yanki. Sai dai alƙawarin da na yi ma masu sauraro akan hakan shine insha Allahu ba zan riƙa delay ba a duk littafin da na fara sakar muku shi. Wato ba za ku yi ta jira ba. Duk littafin da na fara sakinsa zan yi ƙoƙari in ta sakinsa, in ta sakinsa har in gama. Wannan shine alƙawarin da na muku masu saurare na. Yanzu kowane littafi nawa zai zama mai dogon zango ne, wato series. Kuma ba zan sakar muku labari ba har sai na tace shi, na tsaftace shi yanda ya kamata. To kamar yadda kuka sani masu saurare, akwai littattafai da na yi muku alƙawarin zan saka muku su a wannan shekarar. Suna da yawa, kamar su littafin Habibi Da'iman da su Sadiqa da su Bindigar Su da su Ƙirjin Biki da dai sauransu. To kamar yanzu yadda na canza tsarin nan, ba lalle ne zamana dukkaninsu an sake su a wannan shekaran ba. Ya kamata masu saurare su fahimci cewa ba wai a yi ta sakin labari a gama wannan a shiga wannan, a gama wannan a shiga wannan ba. A'a, a saki labari ya yi ma'ana kuma a yi shi bisa tsari yadda ya dace, kamar yadda aka saki labarin Cikin Shege. Ni kaina na san na yi ƙoƙari a labarin nan, kuma su ma masu sauraro sun yaba mu hakan. To insha Allahu haka sauran littattafai na ma za su riƙa kasancewa. To saboda haka masu sauraro, littafin Habibi Da'iman wanda aka fara sakin muku shi, insha Allahu ba da daɗewa ba bayan na gama tantance shi zan ci gaba da sakar muku shi kamar yadda aka fara sakinsa, kuma za ku ji daɗinsa sosai yadda ya kamata insha Allahu. Sannan littafin Sadiqa ma zai biyo bayansa. Sannan kuma kada ku manta da labari na wanda na fara muku tallansa, nake ta sanya muku kwaɗayin ku saurare shi, wato labarin Mugun Nufi. Na tsaida ranar da zan fara sakinsa, wato 3 August 2020, wato 3 ga watan August shekara ta 2020. Insha Allahu a ranar ne za a fara sakin labarin Mugun Nufi. To amma kafin nan insha Allahu za ku ji littafin Habibi Da'iman da kuma littafin Sadiqa. To na gode masu sauraron littattafai na, Allah ya sa mu dace. Da fatan kuma an yi sallah lafiya.